Allah ji kan Sheikh Ismail Idris, lokacin da muka je gaishe shi a sallar azumi, wanda ita ce gaisuwarmu da shi ta sallah ta ƙarshe, ya ce Malam Mika'ilu, Allah ji kansa da rahama, ya ce na ga kuna baya-baya akan wa'azi akan zakka, ba kwa so ku yi don kar a ce kuna kwaɗayi. To idan ba za ku yi ba, ni zan yi. Muka ce Allah huciran malam, insha Allah za mu ci gaba. Ya ce ba ku san cewa ita zakka rukuni ne daga cikin rukunan musulunci ba? In dai ba za ku yi wa'azi akan ba da zakka ba, to ba za ku yi wa'azi akan sallah ba ma. Daga nan da muka dawo aka sake tsari, aka sanya maudu'ai na wa'azuzzuka, zakka ta shiga ciki. To jama'ar musulmi, zakka fa an ji wa'azi a kanta kuma ana ji, amma da yake abu ne shaidan yana yin ruwa ya yi tsaki a ciki. Sallah ma wajiba ce, rukuni ne, amma koyar da sallah in aka dage mutum wata ɗaya biyu sai ya iya. Haka ne zuwa aikin haji, za ka ga mutum bai san komai ba a aikin hajji. Wallahi wani lokaci bita da ake yi wa alhazai masu tafiya hajji, daga ruwa mai tsarki ake farawa. Kaga bai iya ba, magana alwala ake ba. Ruwa mai tsarki, yanda ake tsarkin, yanda ake alwala, yanda ake sallah, yanda ake wankan janaba da wankan haida da sauransu, a nan ake ta bayani kafin a zo aikin hajji. Amma lokutan da za a ɗauka ana jawabin, sai ka ga an iya. Wani in ka tambaye shi da bai iya ba, amma sai ka ji shi ma yana yi wa wani bayani. Saboda me? Saboda ana ganewa. To zakka ita ma rukuni ne. Ita bambancinta ma da sallah, ita sallah in ka ƙi yi, wa'azi za a yi maka. Idan ka ƙi aka gaba za ka yi ba kuma baka ƙaryata ba, sai a yi wa mutum haddi. Amma idan ya ƙaryata sallah, take ake masa haddi a matsayin kafirci, ya yi ridda. Kaga nan ita sallah ba haƙƙin kowa a ciki. Don Allah, mutumin da ya ƙi sallah za a ce ya cuci maƙwabcinsa? Ko ɗansa bai cuta ba, bai cuci babansa ba, bai cuci mamansa ba, bai cuci kowa ba, rashin sallarsa a kansa za ta ƙare. Sallah kenan. Haka hajji, wanda Allah ya bashi dukiyar zuwa hajji ya ƙi zuwa hajji da gangan, to Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Wanda ya kafirce ya ƙi zuwa hajji da gangan, Allah mawadaci ne daga barin talikai. Saboda haka bai cuci kowa ba, kansa ya cuta. Amma in ka dawo kan zakka, wanda ya ƙi ba da zakka ba barinsa za a yi kamar yadda za a bar wanda ya ƙi ba da sallah a ce a yi masa wa'azi ya yi sallah ba. Zakka kwata za a yi da ƙarfi. Saboda me? Saboda haƙƙin Allah ne da haƙƙin talaka, haƙƙin wani ya shiga ciki. Don Allah, idan mutum ya cire zakka zai biya raba wa matansa? In yayi ɗin ta yi. Idan mutum ya cire zakka zai biya raba wa waɗanda Ya wajaba ya ciyar da su, in yayi tayi ba ta yi ba. Saboda haka ashe zakka akwai haƙƙin da Allah ya ɗora wa mai dukiya, ya ɗora wa dukiyar, domin idan da a ce mai dukiya yaro ne ƙarami jariri, ai sallah bata wajaba a kansa ba ko jariri, amma zakka ta wajaba a kansa. In yana da dukiyar zakka, wa zai masa zakka? Waliyinsa. Idan da mutum ba shi da hankali, sallah ta wajaba a kansa? Bata wajaba ba. Azumi ya wajaba a kansa? Bai wajaba ba. Amma in yana da dukiya, dukiya ta wajaba a cire daga wannan, wato zakka ta wajaba a cikin wannan dukiya, waliyansa su cire masa zakka. Kaga anan ashe zakka ba wai za a bar mutum yayi abin da ya ga dama bane. Saboda haka jama'ar musulmi, wajibi ne a cire zakka. Ita zakkan nan fa tun a Makka aka wajabta ta, tun a Makka. Amma nawa ne nisabi? Sai dukiya ta kai nawa ake cire zakka, sannan nawa ake cirewa, sannan wa za a baiwa? Sai a Madina aka yi wannan. Jama'a mu fahimci wannan. An wajabta zakka tun a ina? A Makka. Amma nawa ne nisabi? Nawa za a cire na dabbobi, na kayan gona, na dukiya da kayan sayarwa? Nawa ne nisabi? Nawa za a cire? Za a cire na kayan gona 1/10. Idan noma ne na bayi, 1/20. Idan noma ne rabi bayi rabi ruwan sama, misali an fara ruwan sama a tsakiya sai aka ɗauke, sai ka ce bari in tona rijiya ko in bari in sayo inji in riƙa ban ruwa, ka ƙarasa rabin da ban ruwa, to 1/15 za a cire. Ɗaya bisa nawa? Kun ji shari'a. Saboda haka nisabi kenan. Dabbobi, raƙumi sai ya kai 5 a bada akuya, shanu sai sun kai 30, awaki da tumaki sai sun kai 40. Jama'ar musulmi, zakka tana da tsada? Wallahi da arha ce. Kudi, tsabar kuɗi da kayan sayarwa, sai a raba 40 a ba da ɗaya, 39 naka kai mai dukiya. Don Allah da tsada? E, ko ba ku yi magana ba, ba tsada. Yawa, ita ce gaskiyar magana. Dalili kuwa shine zakar Banu Isra'ila, kuɗi sai su raba huɗu su ba da ɗaya. To idan da za a kawo ta a nan a ce a gwada a yi zakar Banu Isra'ila shekara ɗaya, ina mai miliyan 20 kawo miliyan 10, a kawo miliyan nawa? 5. Mai huɗu ya kawo ɗaya ya riƙe uku. Yanzu fa 40 ne za ka ɗau ɗaya ka bayar ka riƙe 39. Saboda haka zakkar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zakka ce mai arha. Allah taimake mu. Sannan ita zakka kariya ce ga dukiya. Dukiyar da ba a yi mata zakka sunanta kanzu. Sunanta me? Kanzu. Wallazina yaknuzuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suke taskance zinari da azurfa, ba wai sai zinari da azurfa kawai ba, hadda dukkan kuɗaɗen duniya, ko ina ne, ko menene kuɗinku, wanda ya isa zakka aka ƙiba da zakka ya zama kanzu, ya zama fiddatu da zahabu.
Allah ya ce waɗanda suke yin wannan fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir. Wannan gatse ne, gatse ake musu. In aka ce jama'a albishirinku, ya za ku ji? Saboda kun ji daɗi ko? To amma za a yi wa mutum azaba a ce albishirinka, to gatse ne ko ba gatse ba ne? Saboda haka Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, wanda ya ƙi ba da zakka irinsu a yi musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Allah kiyaye mu. Saboda haka jama'ar musulmi, kaka ta kunno kai. Wani bawan Allah ya ce a rubuto masa sunaye, zai ba su zakka ta kayan gona. Da na dinga rubutu, Allah ya tala ni kai na ce anya wannan rubutu naka kuwa anya zai iya isa. To da muka tsaya haka, ce mu bari haka mu taɓo shi mu ji. Da aka kai masa ya ce taɓe wannan abin naka ya yi yawa. Na ce to wallahi ɗan kaɗan kenan. Kuma da za ka ji waɗanda sun cancanta ba a sa sunansu ba, za ka yi mamaki nan ma. Saboda haka wallahi buƙatar tana da yawa, mabukatan suna da yawa, domin tazara tsakanin masu wadata da talakawa ta yi nisa, ta yi nisa da yawa. Allah subhanahu wataala dama ya fifita sashe akan sashe. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashen ku akan sashe a arziki. Wani zai kusan wata guda bai yi miya da nama ba. Wani zai kusan wata guda bai yi miya da nama ba. Wani kuma kullun naman miyansa canji-canji ake yi, yau iri na kaza, gobe iri na kaza, jibi iri na kaza. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? Allah ne ya fifita sashe akan sashe fi rizqa, arziki, abinci. Wani in ya samu miyar kuka da daddawa da kuka da gishiri da magi guda biyu, Allah aka jefa aka kada aka tuka masa miya tuwon dawa ko na masara, in yana ci yana santi, ko bare a samu wake a watsa, sai ka ji yana ci yana mai santi. A lokacin da wani kuma in ka bashi irin wannan sai dai so kake ya mutu, ba zai iya ci ba. To jama'ar musulmi, haka Allah ya yi. Shi yasa Allah ya ce a ba da zakka ga talakawa. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, har zuwa ƙarshe. Sadaka ta zakka a baiwa fakirai, a baiwa miskinai, a baiwa masu aikin tattaro sadakar. Amilina alaiha su ne kwamitin zakka. Shi yasa sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wasu suka ce ba za su ba da zakka ba, ya ce a yaƙe su. Saboda haka waɗanda suke tattaro zakka su je su karɓo ta, su rubuta ta, su tattara ta, su raba ta, su ma dole a ba su zakka komai wadatarsu. Komai wadatarsu za a ba su zakka, don su aikinsu ake biya. Idan su suka ce sun yafe, ya yafu, amma in ba su yafe ba, amiluna alaiha, yadda Allah ya ambaci fuqara'u da masakin, sai na uku ya ce wal amilina alaiha, masu aikin tattaro zakka da rubuta ta da raba ta, a ba su a cikin zakkar. Wasu malamai suna cewa in aka samu zakka yar kaɗan, wa za a fara baiwa? Aka ce wanda suka yi aiki a kanta.
Wannan suna kwance suna zaune, kawo musu ake, wannan kuma sun bi sun karbo. Idan aka samu wacce ba za ta kai a raba ba, a baiwa waɗanda suka kawo suka tattaro, a yi addu'a tashi. Wannan shine aikin malamai da suka yi bayani na shari'a. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya fifita sashe akan sashe, don hakan liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan wasu su zama leburorin wasu. Da a ce ba mai maka yasar masai, ba mai maka gini, ba mai gyara maka lantarki, ba mai wanke maka mota, ba mai maka noma, ba mai rabta bare ya buga kwano, bare a yi silin, bare a yi kaza. Idan da a ce kowa sai ya yi wannan da kansa, ina daɗin duniya, ina daɗin rayuwa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, don sashe su riki sashe a matsayin leburorin suna aiki ana biya. Sai ka sa mutum aiki, kana jin daɗi yayi maka aiki, kana biya kana jin daɗi, yana karɓar kuɗi yana jin daɗi. Kowa ya ji daɗin ɗan uwansa. Annasu linnasi min badawin wa hadiratin ba'dhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamu. Kaga mutane da suke da na birni da na ƙauye, ko ba su sani ba, hidima suke wa juna, hidima suke yi wa juna. Idan ka zo ka zauna a cikin birni, in na ƙauye bai shigo ba, sai ka koma ƙauyen kai ma. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan na ƙauye ya koma ƙauye, in ba na birni, to shi ma sai ya rasa inda zai sa kansa. Saboda haka kowa yana taimakon ɗan uwansa. To jama'ar musulmi, kamar yadda kullum muke faɗa, yanda ya zo a cikin littattafan musulunci, lallai wanda ya ƙi ba da zakka a yi masa wa'azi. Mu ana ƙarƙashin Izala sai a yi masa wa'azi a masallacin da yake sallah, ko a yi wa'azi ba kiran suna, a ce jama'a ba a ba da zakka kaza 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 kaza, ya ji suna, ya ji kansa a ciki, duka ba kama suna. Idan ya ƙi, sai a faɗa shugaban malaman anguwar. Shi kuma wata ranar je ɗakin mitin kowa da kowa sai ya yi wa'azi. Idan bai ji ba, sai a faɗa shugaban malamai na local government. Haka ne, shi ma an taru a local government ya yi wa'azi a kan zakka. Idan bai ji ba, a faɗa shugabannin jiha. Wata ranar taru a faɗa ba kama suna. Idan ya ƙi, to mu dai ya fi ƙarfinmu a jihar nan. Haka ne, sai mu faɗa wa malam, shugaban malamai na ƙasa, wace akwai wanda suka fi ƙarfinmu a yi wa'azi. To idan kuma mutum ya ƙi daga nan, to sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ta auka, Allah kiyaye. Saboda haka jama'ar musulmi, wanda duk Allah ya bashi dukiya, to wallahi Allah ya bashi mabudin shiga aljanna. Sai in yaki. Wanda Allah ya bashi ilimi, ya bashi mabudin aljanna sai in yaki shiga. Wanda Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi mabudin aljanna sai in yaki shiga. Wanda Allah ya bashi imani, Allah ya bashi mabudin aljanna sai in yaki shiga. Domin imani ba aiki bai da amfani. Saboda haka aikin aljanna ruwa-ruwa ga waɗanda Allah ya horewa, suna yi suna jin daɗi, suna yi suna farin ciki. Ƙala fil mudawwana, a cikin mudawwanatul kubra ruwayat Sahnun ya ce yahsibu rabbul ha'idi ma akala wa ma alafa aw tasaddaqa ba'd tibihi. Kayan gona, idan mutum geransa ya isa a yanki tumu, yana ta yanka, yana ta yanka, yana ci a gida ko yana baiwa dabbobinsa bisa kaddarawa, Ko kuma yana sayarwa, to zai kidaya da shi idan ya zo cire zakka. Zai kidaya da shi. To kaga wanda suke sai da kayan gonansu, ce na gona kaza ana saya da tsada, maza maza mu sussuka mu sayar don mu samu kuɗin aikin yin gona kaza. Kaga idan mutum ya zo ba zai ce wannan gonar ta ƙarshe ita ce kawai zai yi wa zakka ba, hadda gonar farko da ya riga ya sayar. Buhu nawa ne ya sayar? Buhu 20. To akwai bashin zakkar buhu 2 na wancan 20. Saboda haka a lura da wannan da kyau. Amma abinda dabbobi suka yi maka ta'adi da abinda suka tattaka ya lalace, to wannan ba komai a kanka kai. Za ka ce bara na samu buhu 10, amma kaga bana da dabbobi suka shiga suka yi ta'adi buhu 5 kawai, to ba za a ce sai ka ba da zakkar buhu 10 irin na bara ba. Gwargwadon abin da Allah ya baka shine za ka cire wa zakka. Wanda kuwa amfanin gonarsa ya kammala, ya gama gyarawa, ya ɗure abu, ya ce zakka kuma ba yanzu ba, sai yaushe? Ya ce sai ya ga dama. Idan Allah ya aiko da tsautsayi, ɓarawo ya sace ko gobara ta cinye, ba ya yi asara ba? To ya yi asara kuma ya je ya sayo a kasuwa ya biya na zakkar, ba ya fe ba. Saboda me? Saboda talakawa suna nan suna jira. Allah taimake mu. Saboda haka a lura da kyau, ita zakka ba abin ganin dama bane. Idan mutum yana sai da kayan kasuwa, fegi ne, gidaje ne, motoci ne, ya kasa yana sayarwa, sai lokacin zakarsa ya yi, idan yana da wani kuɗi a hannunsa ko a banki, kowane irin kuɗi ne, sai ya ce kuɗin wuri na miliyan kaza ko 100,000 kaza, sai ya ce mota kaza da na sayo, idan mai saya ya zo a yau nawa zai saya? Don ana so a san abin da za ka mallaka yau in ta ɗauro, shi ne nawa za a saya. Sai a ce wannan mota za ta yi miliyan 2, ce to a rubuta miliyan 2. Waccan za ta yi miliyan 1, a rubuta miliyan 1. Har ma malamai suka yi bayani, ba za ka ɗora kuɗi mai tsada ba, ba za ka ɗora mai araha ba. Misali, a ce motar miliyan 2 nan in aka yi sa'a ana sayarwa miliyan 2,200,000. In aka yi rashin sa'a ana sayarwa miliyan 1,800,000. Sai ka sa na tsakiyar. Wanne ne na tsakiya? Miliyan 2. Ina fata an gane. Wannan bayani yana cikin fatawar da ƙasar Saudiya ta yi, da ita suke aiki. A Najeriya ma a Malikiya da shi muke aiki. Kamar yadda ya faɗa, wa idza hala haulu zakati, idan shekarar zakka ta kewayo, wa kanar indaka urudu tijaratin, a wurinka akwai kayan sayarwa. Muna ji? A wurinka akwai kayan sayarwa. Ishtaraitaha bi zalikal mal, ka sayi kayan da wannan dukiya da take hannunka. Fa innaka tuqawwimu tilka al-urud bi qimatiha fi suqi, sai ka kimanta wannan kaya da kimarsa ta kasuwa a ranar zakkarka. Inda hululiz zakati, a lokacin da zakkarka ta yi, ranar zakkarka kenan. Walaysa bi qimatiha, ba za ka ce za ta yi kaza bi qimatiha allati ishtaraitaha biha, ba yadda ka sayo ba. Ƙarin bayani kenan akan wancan. Walaysa bi qimatiha allati ishtaraitaha biha, ba da ƙimarta wacce ka sayo ba. Wa tukhruju rubu al-ushri, Idan ka tattara ka ce wannan kaya na wani sayarwa, in gida ne ka sa shi a kasuwa kana so a zo a saya, in fegi ne, in gona ce, in menene, in kaya ka kasa a shago kana jira a saya, sai ka ce kuɗin guna da na banki da kaza. Idan kana da kudade daban-daban, ka ce da riyal da cedi da Deutschmark da yen da dollar da sauransu, kaza kenan a naira. Sannan nerori na sannan kayan nan kuma kimarsa naira kaza, matsakaiciyar kima wacce zai yi a yau. Saboda haka sai ka ce na mallaki kaza, sai ka raba kaza ɗin nan da 40, sai ka ba da ɗaya. To shin tunda yake akwai kayan sayarwa, akwai kuɗi, idan na lissafa na yi total na ce miliyan 5 kenan, shin zan iya ɗiban shinkafa ko kayan sayarwar in ce ƙimarsa kaza, bari in ba da zakka, in cire zakkar da shi? Kuna ji jama'a? Ba za ka yi ba, kuɗi za ka bayar. Yanzu kai zakkarka zakkar kuɗi ce. Ba abin da yake da zakka a cikin kayayyaki sai abin da aka ambata, kayan gona da ka noma, ba wanda ka sayo ba, dabbobi da kuma kayan sayarwa da kasa a gaba kana sayarwa. Amma da a ce kana da gidaje komai yawansu, ka bayar ana zama kyauta, ko ana zama ana baka haya, ko kantuna, ko suto-suto, ko motocin haya, ko motocin haya, komai yawansu, to ba zakka a kansu. Ina fata a gane bambancin kayan da aka sa a kasuwa ana sayarwa da kuma kayan da yake kawo kuɗi, kamar mota, kamar gidan haya, kamar shagon haya, kamar store na haya da sauran, ko jiragen sama ne da jiragen ruwa da injina na kamfani. Yanzu misali, mutum musulmi ne ya mallaki a kamfanin Ashaka, misali, na wani musulmi ne. Kamar yadda mun sani, akwai musulmin da ya mallaki kamfanin siminti da kamfanoni daban-daban. To shin wannan kamfani kimar injinan ta kai biliyan ko triliyon kaza, shin akwai zakka akan injinan? Babu. Ai injinan su suke kawo kuɗin, ai motocin su suke kawo kuɗin, ai gidajen hayar su suke kawo kuɗin. Saboda haka babu zakka a kansu. Saboda haka jama'ar musulmi, mu fahimci wannan da kyau. Sannan wata ƙadiyya, kana yin zakka, kana yin zakka, kana yin zakka a cikin gidajenka na haya, ko motocinka na haya, ko sto-sto ɗinka na haya, a tsakiyar shekara sai ka sayar da wani. Kuna ji? Sabon kuɗi ya zo ko ba sabon kuɗi ba? Baya cikin wancan jarin. To wannan sabon kuɗin ka raba shi da 40 ka ba da ɗaya, saboda dama kai mai yin zakka ne. Amma wanda dama baya yin zakka, ya mallaki abubuwa da yawa amma ba shi da dukiyar zakka, ana haya ne kawai. Shi idan ya sai da wani abu daga cikin kadarorinsa, ba zai yi zakka ba sai dukiyar ta kai shekara kuma ta isa nisabi. Jama'a, muna gane wannan ko ba ma ganewa? Waɗannan bayanai su ne a littattafan shari'a ta musulunci. Jama'ar musulmi, kamar yadda to liman ya zo, to alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jama'ar musulmi, Allah ya ba mu ikon cire zakka, ya ba mu ikon ba da ita. Allah sa mu bayar kar a ba mu. Allah sa mu bayar kar a ba mu. Ko kai kullum a baka. To muna maimaitawa ta'aziyar mu ga mai martaba Sarkin Gombe, mai girma gwamnan jihar Gombe, na rasuwar Durbin Gombe, Allah ji kansa da rahama, da kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara da Neja, Alhaji Usman Faruku.
Allah kai rahama kabaruburan su, Allah ya sa su huta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bakunan gwamna.
To, ga baffanin gwamna guda biyu, Alhaji Ahmadu Ganjar da Alhaji Shehu Umar, waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, tsakaninsu kwana ɗaya. Ƙanin ya rasu yau, washe gari wan ya rasu, kuma dukansu masu taimakon addini. Ɗaya daga cikin shi Alhaji Shehu ma yana cikin jami'anmu na makaranti. Allah ya biya shi aikin da ya yi, Allah sa ya huta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.